Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu koma yin sharhi game da halin da ake ciki a yaƙin Rasha da Ukraine. Mun kawo muku wasu shirye-shirye a kai a baya, wasu dalilai suka sa muka goge su saboda wani ɗan ƙalubale da muka fuskanta, saboda wata manufa ta tsaro muka shafe waɗannan shirye-shirye ɗin. To a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A baya mun kawo muku irin nasarori da Rasha ta samu akan Ukraine, wanda waɗannan nasarori an ɓoye wasu daga ciki, ba a bayyana ba, kafafen yaɗa labarai na duniya ba su bayyana su ba. Akwai nasarori da ita Ukraine ta samu akan Rasha, shine ƙwace birnin Kharkiv sakamakon wato hare-hare da suka samu, aka samu ko musayar wuta tsakaninsu da Rasha ɗin, wanda hakan ya bayu ga janyewar sojojin Rasha. Har ma sojojin Ukraine suke ikirarin sun ƙwace musu igwa-igwa da sauran tankunan yaƙi. To daga bisani Putin ya yi wata irin fusata bayan kai wasu farmaki, ya yi kira na gangamin shiga aikin soji ga 'yan ƙasa ɗin. Wanda wannan ya faru a ranar 21 ga watan Satumba shekara ta 2022, a inda Putin ɗin ya rattaba hannu akan wannan doka mai lamba 647. Kamar yadda muka ambata, waɗannan kalamai Putin ya yi su ne a matsayin martani ga ƙasashen Turai waɗanda ya fahimci cewa suna ba wa Ukraine cikakken goyon baya tare da taimakon makamai, wanda hakan ya bayi ga Ukraine ɗin ta samu ƙarfin da har ta iya ƙwace birnin Kharkiv daga hannun sojansa. Putin ya jefa wasu kalamai cikin fushi yana mai ɗaga murya, ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa. Ga masu irin wannan kalamai, ina so in tunatar da su cewa ƙasarmu ma tana da makaman ƙare dangi, kuma a wasu sassan ƙasar ta samu ci gaba sosai fiye da takwarorinsu na ƙasashen NATO, da kuma fuskantar duk wata barazana ga yankinmu ko ikonta. Muna iya amfani da wannan makamai, kuma wannan ba yaudara ba ce. Yake cewa na sanya hannu kan odar tara jama'a daga rundunonin tsaro da kuma waɗanda ke da gogewa wajen yaƙi. Za a fara ayyukan tattarawa daga yau 21 ga watan Satumba shekara ta 2022. Ƙasashen yamma a manufofinsu na yaƙi da ƙasarmu sun wuce duk wata iyaka. Sirrin maganar shine suna yunƙurin halakar da Rasha gaba ɗaya tare da amfani da dukkan hanyoyin da za a bi, tare da sakamakon da zai iya biyo baya na ƙwace ikonta na siyasa, tattalin arziki da al'adu, da kuma duk wani nau'in mulkin mallaka, da kuma washe dukiyar ƙasarmu gaba ɗaya. Wannan sanarwa da Putin ya yi ta ja hankalin duniya, inda ƙasashen duniya suka yi ca, musamman ƙasashen Turai, suna Allah wadai ga wannan yunƙuri. Musamman kiran bai taƙaita akan tsofaffin sojoji ko waɗanda suke da training ɗin aikin soja suke da sha'awar shiga aikin ba. A'a, wani yunƙuri ne da ya haɗa tattaro al'ummar ƙasa, maza waɗanda suka kai shekarun iya faɗa. Ƙasar Amurka da Ingila sun alaƙanta wannan doka da Putin ya rattaba hannu akan ta cewa gajiyawa ce a fili, domin abu ya wuce kan sojoji, an fara tattaro mutanen ƙasa, yayin da shi kuma Putin a gefe ɗaya yake ganin in wannan ne su suka fara, domin Ukraine ita ce ta fara ɗaukar sojojin haya tare da tirsasawa 'yan ƙasa su shiga yaƙi ba da son ransu ba. Haka kuma ma daga cikin gida, Putin ya fuskanci ƙalubale, domin kuwa 'yan ƙasa tuni suka fara zanga-zanga. Zanga-zangar da ta bayi ga sojojin Rasha sun fara harbin wasu daga cikin 'yan ƙasa gami da kama wasu. A halin da ake ciki kawo zuwa yau, an ce an kama kimanin mutum 1,500 masu zanga-zanga waɗanda suka fito domin nuna rashin goyon bayan su ga wannan kira na gangamin shiga aikin soji wanda Putin yake ƙoƙarin tursasawa 'yan ƙasa su aikata. Wasu rahotanni suna cewa wani matashi wanda ba a san ko waye ba ya kai farmakin jefa kwalba mai fashewa akan ofishin ɗaukar sojojin sa kai na ƙasar Rasha. Gidan talabijin ɗin Al Jazeera sun saka wani yanki na bidiyo wanda ɓoyayyar kyamarar ɗaukar sirri ta ɗauka na wannan yaro yayin da yake ajiye wannan kwalba tare da shirya yadda zai jefa ta akan wannan ofishi. Daga bisani ya ajiye motarsa a gefe, ya zo ya ɗauki wannan kwalba ya jefa akan wannan ofishin, wanda hakan ya bayi ga tashin wuta. A wani rahoton na daban kuma, wani matashi ya kai farmaki akan wata makarantar firamare, wanda hakan ya bayi ga kashe kimanin mutum 15 har da yara bakwai daga cikinsu. Daga bisani shi ma ya kashe kansa. Duka waɗannan hare-haren da wannan zanga-zangar na cikin gida sun biyo bayan sanarwar da shugaban Putin ya yi tare da rattaba hannu akan wannan doka ta tirsasa mutane shiga aikin soja a ƙasar. Rahotanni da dama na cewa mazaje da dama majiya ƙarfi na gudun hijira daga Rasha zuwa ƙasashen da suke da maƙwabtaka irin su Georgia domin gujewa tirsasa su shiga aikin soja. Jaridar Muryar Amurka ta rawaito cewa yunkurin shigar da 'yan ƙasa aikin soji da Vladimir Putin ke yi a yunkurinsa na ƙarfafa sojinsa a Ukraine na fuskantar turjiya.
Sama da mutane 1,300 aka kama a zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar. Kuma mazaje da yawa masu shekaru suna barin ƙasar gwargwadon iyawarsu. Jaridar Al Jazeera ta rawaito cewa wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wani ofishin ɗaukar ma'aikata, lamarin da ya raunata kwamandan. Kafofin yaɗa labaran Rasha sun ce maharin ya shiga cikin ginin yana mai cewa babu wanda zai je faɗa, kuma dukkanmu za mu koma gida yanzu. Hukumomin yankin sun ce kwamandan yana cikin kulawa ta musamman a cikin mummunan yanayi. To 'yan uwa masu kallo, wannan shine yanayin da ake ciki, ko mu ce halin da ake ciki game da yaƙin Rasha da Ukraine, da wasu kuma bayanai waɗanda ba mu kawo muku ba, domin kawo muku abin da ya samu ne a taƙaice. Ban da haka, akwai maganar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya faɗa na cewa yana nan kan bakansa zai ci gaba da bibiyar Putin domin ya ga an samu sulhu tsakaninsa da Ukraine domin kawo ƙarshen zub da jini, a cewarsa. Bayan ga haka, Putin ɗin tuntuni ya yi barazana, mu ce bayan ya yi waccan sanarwa ta gangami, ya ci alwashin cewa zai yaƙi Ukraine, zai yaƙi hatta ƙasashen Turai da makamai masu linzami. Kamar da muka ji a cikin wannan shirin, ya ambaci cewa yana mallake da makaman nukiliya wanda ƙasar Amurka da Ingila da sauran ƙasashen da ke taimakekeniya da ita wajen yaƙi da shi domin taimaka Ukraine ba su da su. Ya yi wannan barazanar wanda hakan ya tashi hankalin duniya sosai da sosai. Baya ga haka, Rasha na ci gaba da kai hare-hare a kan biranen Ukraine, kamar yadda Al Jazeera suka saka wani bidiyo yadda aka ga wani sojan ƙasar Rasha ya shirya jirgi, an shirya jirgi ya shiga jirgin ya tashi, jirgi mai saukar ungulu na yaƙi na ƙasar Rasha, sannan ya nufaci wani ayari na sojojin Ukraine wanda ke tafiya. Jirgin ya yi tafiya da mai kusan dogon zangon kilomita 14 har zuwa kilomita 1 tsakaninsa da wannan ayari na sojojin Ukraine, sannan ya buɗe musu wuta. To kamar da kuka sani, wannan yaƙi barazana ne ga ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suka dogara wajen amfani da abincin ƙasashen Turai irin su alkama. Ba za mu so a ce yaƙin ya ɗore ba, duk da wasu suna ganin kamar wani lokaci ne ya zo Allah ya gwara kansu, kasancewar waɗannan ƙasashen dukansu da ƙasashen Turan da ita Rasha ɗin, ko in ce ƙasashen Turawan Yamma da ita Rasha ɗin, tunda su ma Turawa ne, dukansu suna da tarihi mummuna game da ƙasashen Musulmai na haddasa fitintunu game da zub da jinanan al'umma. Abin da ke faruwa a Filisɗinu a yanzu kusan shaida ne akan haka. To amma kuma ba za a so fitina ta ɗore ba. Ita fitina aba ce wacce baka san inda za ta tsaya ba. Kana ganin abin mai sauƙi, idan wutar ta ci gaba da ruruwa tana iya shafar ƙasarka da sauran ƙasashen Musulmai. Domin za mu je tun farkon fara wannan yaƙi, masana na tsoratar da cewa akwai yiwuwar yaƙin Rasha da Ukraine yana iya juyawa ya koma yaƙin duniya na uku. Akwai barazana mai girma matuƙar ba a kawo ƙarshen yaƙin ba, domin kowane ɓangare suna da ƙawaye, suna da mataimaka. Kamar yadda NATO ƙasa ce da ƙungiya ce da ta haɗa ƙasashe na Turawan Yamma, kuma kowace ƙasa akwai ƙasashen da suke goyon bayanta, kama da kan ƙasashen da ke ƙawance da ita da ƙasashen da suka yi wa mulkin mallaka. To haka fa ita ma Rasha, wasu ƙasashen na tare da ita irin su Koriya ta Kudu, irin su China da sauransu, suna tare da ƙasar Rasha. Shiga wannan yaƙi, a ci gaba da yin wannan yaƙin, haka na bayuwa ga ƙawayen juna su shigo wa juna. Da zarar ƙawayensu sun kama, to shikenan, ƙasashen duniya sun ɗauka. Duk da yake wasu manazarta na ganin yiwuwar rikicewar yaƙin Rasha da Ukraine ya koma yaƙin duniya na uku kamar abu ne da yake da wahalar faruwa, haka suke gani. To amma kuma wasu daga cikin manazarta sun kawo hasken cewar kasancewar tsakanin Rasha da Ukraine kowanne yana maƙwabtaka da ƙasashen maƙiyansa, ma'ana yana maƙwabtaka da ƙasashen da suke ƙawance da maƙiyansa. Bari mu ba mu misali yadda abin zai fito a fili. Za mu samu cewa ƙasar Rasha tana maƙwabtaka da wasu ƙasashe guda bakwai waɗanda dukkansu mambobi ne na NATO, wanda sun haɗa da Poland, Hungary, Slovakia da Romania da sauransu. Kamar yadda ita ma Ukraine tana maƙwabtaka da ƙasar Belarus, wacce aminiyar ƙasar Rasha ce. To idan aka samu matsala, ko da ku a ce bisa kuskure ne sojojin Rasha sun kai hari akan ɗaya daga cikin waɗancan ƙasashe wanda mambobi ne na NATO, ko kuma sojojin Ukraine suka kai hari akan wato Belarus da sauransu, Ko da ku a ce bisa kuskure ne, hakan na iya bayuwa ga kaurewar duniya da yaƙi, domin kowa zai iya cewa zai shiga, zai ɗauki fansa, zai ɗaukar wa wato maƙwabcinsa da aka yi wa hari farmaki. Domin gaba ɗaya yanzu ƙasashen duniya sun koma gefe sun sa ido akan Rasha da Ukraine. Babu wani abu da za su iya yi sama da surutu da baki ko kuma ba da gudunmawa ta ƙarƙashin ƙasa. Amma su shigo yaƙin, wannan abu ne ba mai yiwuwa ba, domin duk ƙasar da ta sake ta shiga wa ƙawarta daga cikin ɓangarori biyu ɗin, to fa za a samu matsalar ɓarkewar yaƙin duniya na uku. To da wannan za mu gane cewa yiwuwar a ɓarke da yaƙin duniya na uku abu ne mai sauƙi in Allah ya so, ko da ku ta hanyar a samu wani kuskure ne ko wani abu ya biyo ba. To kaga kenan wannan fitina tana buƙatar sulhu da gaggawa, a samu sulhu tsakanin ƙasashen, sannan a yi addu'a Allah Ubangiji ya ije mana sharrin su. Kusan kamar da muka faɗa, abin da suke haddasa a sauran ƙasashen da suka tsana shine ya koma musu. Dama in kana gina ramin mugunta, ka gina gajere. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya magance mana matsaloli, ya zauna mana da duniya lafiya, ya mana maganin fitintunu manya da ƙanana. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.